Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da asuba, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan dambe masu lokaci, mukan tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe, mukan tattaunawa da supporter, 'yan kallo, masu ruwa da tsaki a harkar dambe, muke tattaunawa da supporter. A yau mun yi wani babban kamu, muna tare da wani tsohon ɗan dambe na ɓangaren Jamus wanda ake kira, wanda kuka fi sani da Lawalin Jibiya ko Kibiya?
Jibiya.
Lawalin Jibiya. Yau muna tare da shi a cikin garin Ogere, gashi hagu gare ni. Kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, a Lawali, ka gaida mutanen duniya dai, kai musu sallama sannan ka gaida su.
Salamu alaikum mutanen Ogere.
Ta tsaye daidai.
Salamu alaikum mutanen Ogere. Ina
Duniya, duniya gaba duniya ke kallon ka, ba Ogere.
Salamu alaikum mutanen duniya. Ina gaida kowa, kudu da arewa da Jamus da Gurmaɗa, kowa ina gaida shi.
Ka gaya musu sunanka, Lawali.
Sunana Lawalin Jibiya. Ai yan Najeriya ma ba wanda bai sani ba.
To, Wane suna kake kiran ka a harkar dambe, ko a harkar dambe ma Lawalin Jibiya aka san ka?
Kowa ya sani. A harkar damben ma Lawalin Jibiya aka sani. Duk state ɗin da na je kowa ya san da wannan sunan.
Lawali, gashi ka ɗan kwan biyu cikin garin Ogere, inda a can baya dai kuma har yanzu ake ɗan nannausawa wani lokaci idan ta yi daɗi. Wani lokaci dai kuma ana nan ana wasu 'yan sana'o'i waɗanda yake ƙarfi bai jiki ba.
Gaskiya ne.
Saboda dama dai ita irin wannan sana'ar taku ta dambe, idan aka ɗan tattaɓa ta lokaci gare ta. Wata rana sai labari, wani lokaci sai ku batta, sai ku kama wata sana'a wadda yake ita ce za ku rinƙa samu kuna ɗan wannan da dai sauransu. Lawali, a naku lokaci zuwa yanzu, duk da kafin mu kai cikin wannan shiri gadan-gadan, kai ka yi dambe a baya, ka buga mu Jamus, ɓangaren Jamus dambe.
Gaskiya ne.
Asalin ka kai ɗan wani gari ne?
Ni asali na ɗan Jibiya ne.
Jibiya waccan ta bakin bodan Nijar?
Ta bakin bodan Nijar. Can nake. Da ka zo Katsina ka zo Jibiya, to a cikin Jibiya nake, unguwar Gabas.
A cikin garin Jibiya?
Eh, a unguwar Gabas nake, can unguwar Sarki.
To, Lawali, dambe sana'a ce. Wasu sun ɗauke ta sana'a, wasu kuma sun ɗauke ta gado, sai sun cika gado. Wani ubansa ya yi, wani kuma kakansa ya yi, wani kuma ƙila daga ɓangaren uwarsa ne aka samu wasu uwaye nashi sun yi. Wani kuma ya ɗauke ta sana'a, wani kuma ɓanna masa rai ake yi ya shigo sana'ar dambe. Irin kamar irin yadda ake cewa wani lokaci, ka san ku 'yan dambe kuna cika baki wani lokaci. Kuna ganin duk wanda ba ɗan dambe ba kamar ba namiji ba ne. Wasu 'yan damben ku haka suke dubi.
Gaskiya ne.
To wani irin haka na ake mishi a duk lokacin da za a yi mai shi, sai a cika mai baki. A ce in shi namiji ne ya je ya yi abu kaza. A gidan dambe na sha gani, sai ka ga an ɗaure mutum hannu wanda yake da shi da ɗan dambe, sai a ce sai dambe. Wanda ga lokacin da Allah ya taimake shi ya ba shi nasara ya bige ɗan dambe, ya samu alkhairi, wanda ga lokacin nan zai ji sana'ar ta dambe ta shiga rayuwa ta yi. Alhali tun daga can kuma ba wata sana'a gare shi ba, to ya riga ya samu sana'ar dambe, ya ga yana ɗan samu yana kwashewa, sai ga ya ci gaba da yinta.
Wallahi.
Kai me ya kawo cikin harkar dambe?
Ni abin da ya kawo ni cikin harkar dambe, ni gaskiya suna na nema, kuma a cikin harkar damben ma ni na nemi suna. Kudu da arewa da Gurmaɗa ba wanda bai san ni ba a harkar dambe. Najeriya ma gabaki ɗaya a bas. Ba inda ba san ni ba.
Misali, ana maganan kafin ka shigo dambe, kamar yadda na tsara ma a can a baya. Kafin ka shigo dambe, me ya ja ra'ayinka? Shin ka yi gado ne, ko kuma a'a wani mai gida naka ya jawo ka ya sako ka harkar dambe, ko kuma a'a al'amarin ta wace sila ka shigo harkar dambe?
Ni dai gaskiya nonon fawa na sha. Wallahi nonon fawa na sha. Eh, amma ni iyaye na ba su yi dambe ba. Kawai mai gidana ne ya sa ni dambe. Mai gidana ne daga riƙe mai jakar dambe, kawai ni ma na je na tuɓe, kawai na ga na buge mutum, kawai sai na koma sana'a.
Gidan naka shi ɗan dambe ne?
Dan Madobiya ba.
Dan Madobiya.
Eh.
Ɓangaren Jamus yake ko?
Ɓangaren Jamus yake. Wallahi.
A ranar da ka fara dambe, za ka tuna ko da wa ka fara dambe?
Eh, zan tuna da wanda na fara dambe.
Da wa ka fara dambe ranar da ka fara dambe?
Ranar da na fara dambe, da ɗan uwana ma na fara dambe Jamus, tun ana damben came, tun ba kudu ba arewa, kowa duka ake.
Shi waye sunan shi, shagon waye?
Bahagon na Bacirawa.
Bahagon na Bacirawa.
Kisa biyu ne mai.
Da shi ka fara dambe?
Eh, da shi.
Kuma shi ka fara bigewa?
Shi na fara bugewa a dambe.
Kuma a lokacin Jamus da Jamus suna dambe kenan?
Lokacin ana yi duk camiye ne, duk abokaina ma wanda muka yi dambe da su tun muna yara duk Jamus ne. Eh.
To a wani gari ka fara dambe?
Zangon Daura na fara dambe. Zangon Daura na fara yin dambe dai har na yi kisa.
Zangon Daura.
Eh.
Lawali, daga wancan lokaci da kuke yin dambe zuwa abin da ya kawo yanzu, wane irin fashin baki za ka yi ga harkar dambe? Abin da nake nuhi, daga wancan lokacin da kun kai dambe zuwa yanzu. Tunda na san dai kila a lokacin da kuka yi wancan damben, kila duk bai fi kuɗin abinci in ɗan dambe ya tashi ba a bashi kila 200 ko 300 kila kuɗin abinci.
Kai, a 200 ma aka baka ai sai dai irin su Mamman ɗan Sanyin nan. Dai 200 ne.
Sai dai manyan 'yan dambe masu lokaci kenan.
Sai manyan 'yan dambe masu lokaci. Mu sai dai a bamu ₦50 ko ₦70.
To gashi yanzu Allah ya kawo lokaci. An ce yanzu 'yan dambe an ce wasu har 5,000, 6,000, wasu har 10,000 ana ba su kuɗin abinci.
Wasu har 20 ma za a iya ba su, irin masu lokacin nan.
Kawai dai adadin ba da kuɗin da ya danganta da irin lokacin ka da Allah ya baka da kuma irin nausawa a faɗi dai da sauransu da farin jininka.
Tafiya ba. Gaskiya ne.
Shi zai sa in dai mutane za su zo ganin ka kenan a cikin gidan dambe. To ko nawa dai mai ƙungiyar dambe za ta iya baka kenan.
Eh, tunda a cikin filin zan fidda kaina. In Allah.
Daga wancan lokaci zuwa yanzu, Lawali, dambe za a iya cewa ci gaba ya samu ko ci baya?
Gaskiya yanzu 'yan dambe ci gaba suka samu.
To
Kana ganin yanzu a bas in ka kashe mutum uku ma a fage, to in Allah da sai an ma kyauta. Mu kuma a lokacin mu in muka je, na rantse da Allah, a fage gwanaye 10 ma zan buge su, sai dai in samu kuɗi. Sai dai in samu babban kuɗi, amma dai babban kyauta dai ba a taɓa bani ita ba. Amma in dai kuɗi ne dai na dambe, wallahi ba su ba wanda ban samu ba. Duk wani gwani na Gurmaɗa ko lokacin Na Gurmaɗa ko lokacin in dai abokin dambe na ne, to ba wanda bai faɗi ba.
Kalli kyamara.
Bas.
Yanzu kenan an samun kuɗi.
Yanzu an fi samun kuɗi.
To wahala. 'Yan damben da na yanzu wai wahala?
'Yan damben da sun fi wahala, na yanzu ai kyauta suka samu dambe.
Yanzu kana nufin wancan lokaci naku ba wanda ka taɓa bigewa an ka waha kyautar mashin ko kuma an ɗauko naira kuɗi ₦100,000 tsaba kuɗi an ɗauka an ka baka?
Ni na ma buge wanda na ma fi 100,000, ko shagon Mada kisan shi na farko ma na samu abin da ya fi 200.
Wai kana da mayar shagon Mada?
Shagon Mada sai ne mai kisa huɗu sannan ya fara buge ni. Kuma wannan Najeriya ma ta sani, kowa ma ya sani.
Shi shagon Mada kisa nawa nawa ko kirkire shi?
Yanzu shi shagon Mada ya mun kisa biyu, ni ina bin shi kisa huɗu.
4-2 ake.
Eh, 4-2 muke da shi.
Ina kun ka fara dambe shagon Mada?
Abatuwa.
Abatuwa nan cikin garin Lagos.
Eh.
Ina ka fara bige shagon Mada?
A Abatuwa na fara buge shi. Kisa ɗaya na mai Abatuwa, na mai kisa uku Matuwa.
Huɗu kenan. To shi a ina fara bige ka shi shagon Mada?
Shi a shagon Mada a nan Matuwa ya fara buge ni gaban Mamman Gwangwani.
Mamman Gwangwani.
Eh, sannan kuma muka koma Abuja, nan ma ya buge ni gidan Ali Zuma.
Ashe Lawali dai wasu za su yi ma kallon kamar yaron ɗan dambe dai da sauransu, ashe dai an daɗe ana gwagwarmaya.
Ai an daɗe ana gwagwarmaya da ni. Su Taye ma, Taye da ya ma Woro kisa biyar ma na zo na duka ɗaya ne mai waɗo sa uku.
Taye.
Taye.
Wanga dai Taye na ɓangaren kudu.
Shi ma kisa huɗu ne mai, 4-2 shi ma muke da shi. Autan Siki da kuma shi ba ma lissahi. Kisan da na yi ma Autan Siki da ya fi 13.
13.
Autan Siki da ba. Shi duk garin da muka haɗu ma yana buge shi, da shi da shagon Alabu.
Wai shagon Alabu kuna dambe da shi?
Shagon Alabu wajen kisa bakwai ne mai.
Ƙugiya na Jafaru Kura, Allah ya ji kan musulmi. Allah ya ji kan shi da rahama. Amma dai shi ba warin damben ku ba ne ko?
Ƙugiya warin dambe na ne, sai da ma ya buge ni sannan ya tafi Bini ya rasu.
Amma ni kan ya buge ni sai ne mai kisa biyu. Sannan ya zo Katsina ya buge ni, sai ya tafi Bini. Da ya wuce Bini, bayan kwana 2 sai muka ji an aiko mana sako ya rasu. Yanzu dai ko da ya rasu dai ina bin shi kisa ɗaya, 2-1 muke da shi. Ƙugiya na Jafaru Kura.
Ya ma kisa biyu?
Eh, shi Eh, shi kuma duk dai a cikin 'yan damben kudu ma matasan masu lokaci, Dogon Auta ne kaɗai ban taɓa bugewa ba.
Ka yi mai kisa ɗaya.
Shi ma bai taɓa buge ni ba.
Dogon Auta.
Dogon Auta na kudu.
Amma dai ana yi go?
A eh, ana yi, amma yanzu ba wanda ta yi kisa da ni da shi. Ba wanda ya taɓa buge wani.
Lawali, a ɓangaren ku na Jamus, ka san dole na san dai ba za a rasa ba. Waye ainihin mai gidanka a ɓangaren Jamus?
Ainihin mai gidana Ɗan Madobiya, daga shi sai Awul Ɗan Ɗiri. Shi Awul Ɗan Ɗiri tun ma kan dambe ya taso, tun duniyar duniya ya daɗe da rasuwa. Shi ne sai Ɗan Madobiya ya riƙe ni hannu biyu biyu. Ya je da ni Gombe, ya je da ni Maiduguri, ya je da ni area Nasarawa. Duk area Nasarawan nan bayan da ba a sani ba. Wallahi, area Bauchi, area a wajen Azare gabas ɗin nan bayan da ban je ba a harkar dambe. Duk yanda na je sai ka ji an ce ga Lawalin Jibiyan nan ya zo.
Lawali, akwai ɗiyan Gurmaɗa, duk da na ka ɗan Kudawa dai ka taɓa musu yaƙi sosai. Bari mu tsunduma ɓangaren Gurmaɗa. Su ma mu ji, don na san su ma dai ba za a rasa ba. Su ma Allah su na san kayan musu su ma sun yi ma.
Ai ni ko da na tashi dambe zan iya wata 7 cikin Gurmaɗa ban shiga damben Jamus ba. Ban shiga damben Eh, zan shiga ɓangaren Gurmaɗa in yi wata 7.
Kamar ɓangaren Gurmaɗa kenan.
Ba ruwana da damben Jamus, ba ruwana da damben kudu. Sai dai in daki Gurmaɗa kawai.
To, amma da yawa ina jin ana faɗin su Gurmaɗa ba a zuwa gidansu.
Ai mu kau ke zuwa gidansu, tunda mu har takakka muke musu. Ni wanda ma ya sa ni nike dambe da Gurmaɗa, Sanusi Ɗan Bunza, Allah ji kan margani.
Sanusi Ɗan Bunza.
Eh, shi ya tashi cikin Gurmaɗa. Sai ya sa ni in je cikin Gurmaɗa mu daina damben kudu da arewa, in yi wata 7 cikin Gurmaɗa. Ba na damben kudu da arewa, tsakanina da Gurmaɗa ne kawai, su da kan in dake su.
A wancan lokaci tun da an ce ba a shiga cikin Gurmaɗa, kai kuma gashi Allah ya kaddaci ka shiga cikin Gurmaɗa. Wani irin ƙalubale ka gani ga Gurmaɗa? Don na san ba za a rasa ba fa. Tunda har aka ce ba a shiga ka shiga, to dole sai ga ƙalubale.
Wallahi abin ni na shiga cikin su saboda ɗaban ma dambe da su, ko wanka ban iya yi da su. Kawai sai dai in je shaya ta yi mun lokacin ana dambe da zaren kwalba. Ban iya wanka da soso, ko ina jikina rauni ne. Sai dai kawai in shiga shaya kawai, in na bushe in shafa mai. In wurin ya ɗan bushe sai in riƙa ɓantalewa. Eh, duk jikina zare ne.
Lokacin ana sa jire da Da dai sauransu.
Damben zaren kwalba ba. Eh, wallahi.
Ana wa 'yan dambe rauni.
To tun ana dambe da zaren kwalba na buge Sanin Gurmaɗa. Su Shagon Ɗan Bala, su Ɗan Tuni na Yangalo, su Shagon Ya'u. Kai, akwai Gurmaɗan da na buge sosai ba da yawa.
Amma su Ali Zuma lokacin suna dambe abokanan damben ka ne?
Su Ali Zuma su ko da muka taso muna yara da muna yaran su, muna ƙanana da su, muna ɗaukar musu jakar dambe. Duk garuruwan ko ina muka je tun kan a ware ta muna ɗaukar mu Gurmaɗa. A Gurmaɗan ma ina da iyayen gida da yawa. A Gurmaɗan ma. Ina da
Kafin Horo ya koma ɓangaren Jamus, lokacin yana ɓangaren Gurmaɗa kun saba dambe da shi?
A'a, ni Horo ko da muka zo, ni Horo yana sama da ni. Ko da na zo nan garin, dalilin Horo ya kawo ni Lagos. Horo shi ya ware kawo ni Lagos tun yana da Gurmaɗansa. Muke yawo da Horo, da ni da Nasiru Fido da Horo, su suka kawo ni Lagos. Kuma da suka kawo ni Lagos ɗin lokacin 2002 suka kawo ni Lagos. Kan su shigo gidan dambe sai su iske ana zagayawa da ni.
Ka yi yaƙi wanda ya kamata a ce ka yi saura dai ishe ishe kawai sai dai shi in ya zo su isuwa kenan.
To dama yaƙin ya sa suka taho da ni Zaria ne ɗan Eh, akan jarumta na ne.
Akan jarumtaka kenan.
Ɗan Sigari yana musu rashin kunya. Na zo Zaria na buge Ɗan Sigari. Alhaji Madu ya kawo kuɗin mota daga Lagos zuwa Zaria, za mu je Lagos. Lokacin ma mota 250 ne Fijo. Haka muka hau Fijo muka tafi Lagos. Muna zuwa Ɗan Sigari yana musu rashin kunya, ina hanawa, duk in ya to zan tare shi. Duk in ya to zan tare shi.
Lawali, ɓangaren Gurmaɗa. A wancan lokacin da wa da wa ne, su waye ne abokanan damben ka a ɓangaren Gurmaɗa waɗanda a lokacin nan kuke ƙazamin dambe da kai da su?
A ɓangaren Gurmaɗa, Sanin Gurmaɗa, Ɗantani na Yangalo, Ɗan Ashibin Barbaroji, ɗan Tukur, Tukur ɗan gajere gajere, sai Shagon ƴar ƙwaya, sai Shagon Ya'u, sai Bala yaron Gurmaɗa. Su ne abokan dambe na dai wanda in dai zan hito to za su ban dambe. Amma kuma duka cikin wannan wanda na lissafa ma ba wanda ban buge ba.
Yanzu mu fara a ɓangaren Gurmaɗa. Na san ka yi ɓanna sosai.
Gaskiya ne.
A yanda ka yi ɓanna a ɓangaren Gurmaɗa, kai ma na san ba za a rasa wadda an kai ma ba. A ɓangaren Gurmaɗa wani na ka saba bigewa wanda har yau har gobe idan ka tuna da kisan nan da kai mai kana tausaya mai?
Gaskiya ba kamar Ɗantani na Yangalo.
Ɗantani na Yangalo.
Eh.
To kisan da kai mai ya kasance?
Kisan da na kashe shi yau mugun kisa, washe gari kuma ya ƙara kama ni na ƙara mai mugun kisa washe gari. Shi kuma Dogo Mai Takwasara shi ma ya zo, shi ma na shanya shi.
Wai tsaya.
Sai da aka kawo shi bayan titi ma.
Wane kace?
Mai Takwasara.
Shi wanga Dogo Mai Takwasara?
Akwai wani Dogo Mai Takwasara banda wannan, ainihin ina ga ainihin mai gidansa ne ma wannan.
Eh, da kyau.
Eh, to shine na zo na iske su da shi da Shagon Ɗan Tagaye Marabar ta Gina. Marabar ta Gina nan na same su zan wuce gida. Kawai sai na ji ana dambe, kawai sai na aje jakana. Ina shiga gidan damben kawai sai na buge Ɗantani na Yangalo. Washe gari shi ma Dogo Mai Takwasaran na buge shi. Kuma gida ma zan wuce. Kawai abokina ya tsaye da ni a garin na ɗaya.
Cin Don Gurmaɗa abokin damben ku ne ko kuma ya girme ka ga harkar dambe?
Ni Cin Don Gurmaɗa a harkar dambe na girme a harkar dambe. Dan ni tun Dambe ya haɗa mu amma ya ƙi ban dambe.
Dambe ya saba haɗa ku? To ya an kai tsoron kai yake ji ko kallon yaro yake ma?
A'a, ni dai na zo na kama shi dambe yake ce min wallahi baya son dambe da ni, mahaifiyarsa ta hana shi dambe da ni.
Mahaifiyarsa?
Mahaifiyar Cindan. To a lokacin Cindan ba wai a haka yake ba. Kuma ni ma lokacin da na zo na kama shi a tsaye nake a damben.
Lokacin kana ansa sunan ka Lawali kenan.
Ina ansa Sunana tun daga Mato aka ɗaukan aka kai ni Kwantagora don in yi dambe da Cindo. Allah bai bani sa'a ba, bai ban dambe ba, ya ƙi ban dambe, sai Shagon Idi ya ban dambe. Shi ma wajen rataya wajen hita kawai sai na daddaye. Damben mu na farko ma da shi kenan Shagon.
Wai Shagon Idi kuna dambe da shi kenan?
Muna dambe da Damben mu da Shagon Idi kowa a nan Ogere bai ƙirguwa.
Damben ku da Shagon Idi? Kafin Ogere fa?
In kan Ogere ma bai ƙirguwa tunda an Kisa ya shiga.
Kisa ya saba shiga?
Don ni dai a dambe ma ba wanda ya taɓa buge ni ban rama ba irin Shagon Idi. Sai dai ni in na kafa shi na sumar da shi sai ƴan uwan su zo su riƙe shi. Eh, amma ni tunda muke dambe a cikin Gurmaɗa, abokin nan dambe na dai na Gurmaɗa, Shagon Idi ne kaɗai ban taɓa bugewa ba.
Lawali.
A cikin abokan dambe na.
Bari muna da cikin ɓangaren Gurmaɗa har yanzu. A ɓangaren Gurmaɗa na san ba za a rasa ba wani ɗan dambe ne ya saba ya ma kisan da har yau har gobe ba ka mantawa da shi a ɓangaren Gurmaɗa.
Gaskiya ni duk a Gurmaɗa ba wanda nake da takaicin shi irin Shagon Idi. Shi ne kaɗai wanda ban taɓa buge shi ba ko da ya taɓa ƙasa ma. Ko ya taɓa ƙasa ma bai taɓa yi ba. Ya dai in na ɗauke shi kawai ya je faɗuwa a zuwa maza a riƙe shi. Ko a nan ma na so buge shi, yaron sai ya maza ya riƙe shi.
To me yasa kai idan an je bige ka kai ƴan uwanka ba su riƙe ka sai dai shi ƴan uwa ne su riƙe shi? Me yake faruwa da wannan?
Ai ita in ta zo ba makawa ne. In ta zo ba wanda ya isa ya riƙe wani, in dai kisa ta taho to ba wanda ya isa ya riƙe shi. Kawai Allah ne bai bani sa'a ba ne in buge shi. Inda Allah ya ban sa'a kankato ma ya faɗi.
Ɓangaren kudu. Kana da abokanan dambe. Wani na ta saba kasancewa kai masa mummunan kisa wanda har gobe kana tausaya mai?
A ɓangaren kudu gaskiya ba kamar Taye da Shagon Mada da Shagon Alabo.
Duka kowane?
Shagon Alabo da na ɗauke shi Kaduna sai da kowa ma jama'a suka watse.
Bai dawo ba.
Bai dawo ba. An daɗe ana neman ransa bai dawo ba wallahi. Da shi da Autan Sikilo.
Wancan lokacin me yake sa ana mummunan kisa fiye da yanzu?
Wancan
Mina na kun kafi amfani da shi wanda 'yan dambe yanzu ba su amfani da shi?
Abinda yanzu muke amfani da shi wanda 'yan dambe ba su amfani da shi, mu muna amfani da roƙon Allah ne. Eh, yanzu a bas kana iya samun ₦10,000 a gidan dambe. To za ka iya zuwa ka ba malami ko 3,000 ne ya ci.
Ka tura ma iyayenka ko 5,000 ne. To in Allah da ka shiga gidan damben, abin da za ka samu sai ya fi wannan 10,000.